Samu kansa a matsayinsa musulmi, wallahi ka gode ma Allah. An maka kyauta, an maka ni'ima wadda babu irinta. To sai dai musulmin suna sako-sako da addinin. Ba su masa aikin da ya kamata su yi masa. Ba su ba shi kariyar da ya kamata su ba shi. Wani shine matsalar musulmin yau a duniya. Kowa damuwarsa me zai ci, me zai hau, me zai saka, wani mukami zai samu. In an bata musulunci baya ji a jikinsa. In musulunci ya samu cikas baya ji a jikinsa. In musulunci ya samu naƙasu baya ji a jikinsa. Wannan ita ce illar musulmin duniya yau, gabar da yamma, kudu da arewa, fari da baki, da balarabe da balarabe ba. Yau yadda muke da yawa a duniyan nan, da muna aiki ma addinin nan, wallahi da musulunci ɗaukakarsa da tafi haka. Ku duba sabon manzon Allah, wasu nawa ne a lokacin? How many of them? Su nawa ne? Su nawa ne? Madinan kanta population ɗinta nawa ne? Madinan kanta ta garin manzon Allah. A lokacin ba da ake magana kwata-kwata Madina mutanen cikinta ba su kai 100,000 ba. Inda na ƙwaryen Madina ne. Amma ya aka suka fi ƙarfin duniya, suka fi ƙarfin Rum, Turawa, suka fi ƙarfin Farisa, Iran, Majusawa. Ya aka yi? Rikonsa da gaskiya. Kowa yana aiki don ya ga addinin ya ci gaba. In ɗan jarida ne, in menene, in menene, kai ma ka yi aiki ma addinin nan. Sabon duk sana'an da mutum yake, in manomi ne zai taimaka da nomansa, in kiyo ne zai taimaka wajen kiyonsa, in makeri ne zai taimaka wajen kiransa da makami. Kowane sana'a mutum yake yi, yakan ba da nasa contribution wajen taimakawa musulunci. Yau mu haka muke. Akwai ma'aikacin ma da aka same shi hanya ce shi ba yana aiki wa musulunci ba ne. Da wannan kalma zai maka amfani saboda jahilci. Ko ka je ofis ɗinsa ma ka masa sallama ma ki amsawa, wai dan kar ya nuna shi musulmi ne ko a ce yana kishinsa, ba dai ma amsa maka sa. Kada assalamu alaikum yana yawwa. Kaga wannan ai musiba ce. Wannan musiba ce.